وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، نبي لا يؤبد ورسول لا يكذب. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد بن عبد الله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A yau ma insha Allah gashi mun sake haɗuwa a wannan gidan talabijin mai albarka, Wisal Hausa TV. Allah ya tsare muna ita, kuma wanda suka ɗauki nauyin wannan ayyuka Allah ya saka musu da alheri, Allah ya musu buɗi, ya ƙara kafa dugadugansu a wajen yaɗa addinin musulunci. A yau alhamdulillah, a nukuda da za mu yi magana a kanta shine tarbiyya ta addinin musulunci a wannan lokaci da muke ciki. A alal hakika, wato tarbiyya ita ce asali a cikin cin nasara wato ga kowace al'umma. So tarbiyya ba wai musulmi ne kawai suka yi amfani da ita ba suka ci nasara. Kowace al'umma in tana son ta cimma wani buri, to sai ta duba me take son mutanenta su zamo, sai su ɗora mutanensu akan wannan tarbiyyar. To amma tarbiyya mafificiya ita ce tarbiyyar Allah subhanahu wata'ala, ita ce fidira wanda ake son mutum musulmi a tsare mishi wannan igiyar da Allah ya gina shi akan ta, ta fidira. Shine abinda manzo mai tsira da aminci ya ce: kullu mauludin yuladu alal fitra illa anna abawaihi yuhawidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi. Wato dukkanin wani abin haihuwa da ɗan adam za a haife shi ne akan fidira ta addinin musulunci. Sai dai idan iyayensa Yahudawa ne, sai su ba shi tarbiyya akan Yahudanci, sai ya girma ba Yahude. Ko iyayensa Nasarawa ne, sai su ba shi tarbiyya ta Nasaranci, sai ya girma yana ba Nasare. Ko iyayensa Majusawa ne, masu bauta wani abu na daban wanda bai da littafi, sai su tarbiyyantar da shi akan wannan, sai ya tashi matsafi ne, bai san komai ba, ruwa ya ga dama ya zansu ne zai roƙa, sauran irin wayannan. Kai duk dai irin tarbiyyar da mutum ya samu, to ita ke iya karkatar da shi ya bar wannan tarbiyya ta fidira. Saboda haka ne wajibi ne al'umma musulmi, musamman a wannan lokaci, kuma musamman wato uwaye mata, wato mu tsaya mu haɗa kai, ya zan mu ga cewar mun tarbiyyantar da yaranmu akan tarbiyya ta addinin musulunci. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda shine almasalul a'la na wajen tarbiyya, shi ma sai da ya ce: addabani rabbi fa ahsana ta'dibi. Allah subhanahu wataala ya tarbiyyantar da ni, ya koya mini adabi, sannan ya kyautatar da wannan tarbiyyar da imin. Sai zaman zo Allah matira da aminci, wato ya zama mafi kyawun misali. Duk inda ya zauna ya san yadda zai zauna da mutane, ya san dokoki na Allah subhanahu wata'ala, ya san haƙoƙi na mutane. To mu ma wajibi ne usas ɗin nan sai ya zamo mu zo mu tsare su. A malaman tarbiyya wanda suke wato na kafin zuwa addinin musulunci, su Socrates da sauran ire-irensu, wayansu suna gani abinda ake cewa tarbiyya shine juyar da zuciya ko rayuwa ta zama wata rayuwa ta daban. To hakika ko in kan lura sai kaga akwai kamshin gaskiya ga wannan maganar tasu. Domin idan aka samu mutum biyu, ko da tagwaye ne, wannan aka bashi zunzurun tarbiyya ta addinin musulunci, komai da addinin musulunci yake so aka nuna mishi tun yana yaro, yana tashi, duk abin da zai yi, zai yi da hannunsa na dama. In cin abinci ne, hannun dama. In zai gaisa da wani, hannun dama. In zai yi wani aiki ne muhimmi, hannun dama. Hannun hagu a nuna musu abin da ake da shi. In zai sa sutura ne, Ko menene a tarbiyyantar da shi akan wannan, sai a samu ɗayan shi kuma a bar shi nan haka nan sagaga. To hakika za ka ga cewar wannan da aka bari ɗin nan babu tarbiyya, to har abada ba zai zamo daidai ba da wannan. Kilan a ce ma an raba su, an kai su garuruwa daban-daban, sai da suka girma sai a zo a haɗa su, sai ka ga zaman su ba zai yi ba, domin wannan hankalinsa wato yana nan akan rashin tarbiyyar nan da ya samu kansa a cikinta. Wannan shi kuma an canza mishi wato rayuwarsa zuwa ga mafificiya, wato wadda zai iya zama tare da mutane. To kaga masu ba su sayo haƙƙin Allah dun da ba musulmi ba ne. To amma mu abin da tarbiyya ta addinin musulunci ita an number one gare mu, wajibi ne a tarbiyyantar da yara akan tarbiyya ta addinin musulunci. Farko, kamar yadda annabin Allah ko bawan Allah Salihi Lukman ya ce maɗansa, ya ce: "Ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim." Wannan aya ta nuna mana cewar yaro tun yana ƙarami ana mishi wa'azi, ana lura da shi. Kuma sannan karka ce yayi ƙarami wai ba za ka ja mishi aya ba. A'a, ja mishi aya sai ya riƙe, sai ya hardace. Ja mishi hadisin manzo sallallahu alaihi wasallama sai ya riƙe ya hardace. Yace: "Ya kai ƙaramin ɗana, la tushrik billah, kar ka haɗa Allah da wani abu a wajen bauta. Inna shirka la zulmun azim, haƙiƙa shirka wani irin babban zalunci ne." To wannan shi abu na farko da ya kamata a fara tarbiyyantar da yara. Ya kuma wadata da za a zo gashi ana musulunci amma ba a nuna ma yara tsoron Allah, shine wato mafificin jari a cikin rayuwar ɗan adam. Da zarar yaro aka nuna mishi cewar la ilaha illallah da ya faɗa alkawari ne cewar duk abin da Allah ya hana ba zai yi ba. Ba sai wanda musulunta kawai ba. Mun ga yanzu idan mutum ya zo ya ce ya musulunta gare mu, farko za mu gaya mishi cewar to za ka faɗi kalmomin shahada guda biyu, la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Ka yadda ba abin bautawa da gaskiya sai Allah, ba ka yin komi a rayuwarka sai abin da Allah ya ce, kuma sai bisa karantarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To in wanda ya shigo musulunci yau ko gobe zai shiga ko gata an gaya mishi wannan, kaga waɗanda muke tare da su, su suka fi cancanta tun suna ƙanana a tarbiyyantar da su akan haka. Ka yi alkawari ma Allah subhanahu wataala cewar lallai ba ka bauta ma kowa sai shiya, kuma ba ka yin komai sai abin da ya yi umarni, kuma duk abin da ya hana ka hannu, kuma za ka yi ne kamar yadda manzon Allah mai tsira da aminci ya koyar. Don me? Domin Allah subhanahu wataala ya ce: "Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa zakara Allah kaseera." Hakika kyakkyawan koyi ya kasance gare ku a cikin ɗabi'u na manzon Allah mai tsira da aminci, wato ga wanda duk liman kana yarju Allah, ga wanda ke ƙaunar haɗuwa, wato samun sakayya ta Allah, kuma wato wal yawmal akhir, da kuma ranar ƙarshe, ya mutu Allah ya yi mishi sakayya kyakkyawa a sa shi aljanna. Sannan kuma ya ambaci Allah da yawa, wato ya nisanci abin da Allah baya so, kuma ya ci gaba da aiki da abin da Allah baya so, abin da Allah yake so. To ita tarbiyyar nan ta addinin musulunci ita ce wajibi mu ɗauko ta tun daga gida. Muna da ɓangarori guda uku da ya kamata su kula da tarbiyyar kowane yaro. Haƙƙe nai ne wato ga waɗannan ɓangarorin guda uku su ba shi tarbiyya. Na farko dai shine nan gidansu. Wajibi ne uwa ita an makarantar farko, fal ummu madrasatun iza adatta jilan ɗayyibal arak. Wato ita uwa wata irin makaranta ce in har an tanade ta, saboda ita ma uwar in ba ta samu tarbiyya ba, kaga babu yadda za a yi ta tarbiyyantar da wani. So wajibi ne dama a samo matar da za a aura gida wanda yake mai tarbiyya, gida na musulunci, mace wadda take za ta yi aure ne don sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam, ya zama duk abin da ya biyo baya riba kafa ne, amma ba don wata buƙata ta duniya ba. Saboda haka ne wasu malamai suke gani mace in ta ce ka yadda za ka aure ni in musulunta, to an ce ba yadda ba, sai dai ta musulunta don Allah, in kaddara ta sa ka aure ta, ka aure ta. To kar mace ta zo da sharaɗi.
Saboda haka ita uwa in ta zama ta gari, ta san abin da Allah yake so, ita kanta tana karatu, ta san addinin musulunci, to za ta tayar da wannan yaron nan akan ɗabi'u don da ita za ta fara karɓarsa tun haihuwarsa, zama an yi masa kiran sallah a kunnensa na dama, sannan kuma an yi mishi tahaniki, an ba shi kyakkyawan suna. Wato yana da kyau, suna na da tasiri, a samu suna kyakkyawa sai a sa ɗa. Manzo Allah da aminci ya ce la ba fi an yakuna fi baiti ahadikum Muhammadu wa Muhammadan wa salasatun. Babu laifi a samu suna wato na Muhammad a gidan ɗayanku, ko ma Muhammadu biyu, ko ma Muhammadu uku. Kana su har Muhammadu 11 suke yi, suna Muhammadu Hadi Ashar ko Hadi kawai. Don haka a sai a zaba mishi suna kyakkyawa, kuma a ci gaba da tarbiyyantar da shi da cin abu wanda yake na halas, wanda muhimmi ne ƙwarai, wajibi ne a mazaje kuma duk wanda yake shine masdarin samun abinci, wato ya zama ya tabbata abin nan da zai sa a bakinsa wato na halas ne. Sannan wanda duk suke ƙarƙashinsa kamar matarsa, ya tabbata bai ciyar da ita haram ba, ɗiyansa ya tabbata bai ciyar da su haram ba, wayansu khuddam nashi da a ƙarƙashin bai ciyar da su haram ba. Shikenan sai yaron nan ya tashi bai zamo irin wancan da manzo Allah ya sifanta ba, wanda ya ce agabara ash'asa, wato ya muddu yadayhi ila sama, ya rabbu ya rabbu, wa mat'amuhu haram wa malbasuhu haram wa guzziya bil haram fa anna yustajabu la. Wato abin da ya ci tun yana yaro dama an bashi abinci wanda yake na haram, ya girma ya ci haramu, ya sha haramu, ya sa tuwayin haramu, da ya Allah zai karɓa masa. Wanda malamai sun ce daga cikin mafi girman sharaɗin karɓa addu'a a ci abinci wanda yake na halas. To wannan nan zama uwa ana ciyar da ita abinci wanda yake na halas, daga nan ne masdarin nononta wannan yaro yake samu ko yarinya ta sha, ita ma kaga guzziya au guzziyat bil halal, ta tashi ta ci abu wanda yake na halas, wanda iyayenta suka samu, wanda zufarsu wanda suka kawo, ba dole ne sai ya yi daɗi ba, gwargwadon abin da Allah subhanahu wataala ya hore sai a yarda da shi. Rida bil qalil kenan, ya zama mutum ya yarda da ɗan kaɗan, wanda yake yana daga cikin wato attaqwa, jin tsoron Allah. To uwa ɗin nan haka za ta ci gaba da renon wannan yaron nan har ya zama lokacin da zai fara magana. To lokacin da in ya fara cewa ba ba, yana son ya fara maganan nan, ba wai kamata ya kai a kama dariya an samu ya fara magana ba. A fara koya mishi Allah Allah, a koya mishi magana da sunan Allah subhanahu wa ta'ala, sunan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan ya zamo ba a zage-zage a cikin gidan. To a koda ya taso ya fara iya magana, abin da zai fara carɓa ga bakin gidan babu zagi a ciki, babu yasasshiyar magana, duk maganganu ne wanda yake masu kyawu. A wayansu gidaje da suka saba da yawan rantsuwa, komai za a yi wallahi, ina za ka? Wallahi wuri kaza za ne. Ina ka fito? Wallahi wuri kaza za mu. Sai ka ga yaro kawai yana ta wallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, yana ta rantsuwa, babu wani mafari, ba wani dalili na yin rantsuwa. Sai ka ga yaro yana don me ya tashi gidan da yake ba a mai da rantsuwa komai ba, ana yin ta kawai babu wani dalili. To sai ya zama yaron nan a cigaba da irin wannan tarbiyya zuwa gare shi har lokacin da aka ga cewa eh lalle yanzu kam yaron nan ya kamata ya daga daga gida, wato dan karantarwar da ake masa na gida, to ya kamata ya dinga samuwa a waje, a je a hannun tashi, a hannun malamai. To nan ne muke samun matsala. Wato sai ka ga cewar rauda da ake yi wato na yara, wato abin nan sai mu zaɓi na kiristoci mafi yawa, sai ga cewar ai su suka yi English, don haka ka ɗauki yaran ka kai sai nazare. Ba a tunanin cewar inda za su fara koyon alwala, inda za su fara kalmar shahada yadda ya kamata, inda za su san arkanul islam, inda za su san arkanul iman, inda za su san ihsan, su san wa'annan ka'idoji na addinin musulunci tun ba su da wayo, sai zan abin nan ya zama musu kana kashin filhajar, kamar yadda manzo ya ce sallallahu alaihi wasallama. Amma abu na farko da yake tunani sai aka to wacce makaranta ce wato wadda aka fi iya turanci, wadda ake cin mas wato lissafi, sai a ɗauki yaro ko yarinya a je a hannun tama John.
Shi kuma sai ya hannunta ma wato abin nan Mariya, wanda suke sa sunaye domin su zulmuyar da musulmai, su nuna kamar sunayen musulunci ne. Daga nan sai yaronka a koya mishi cin abinci irin na kiristoci, ya zama sai ya rufe ido sannan ya ci, a dai taɓatanci. Kuma abin ya yi yawa, wallahi sai an ji tsoron Allah. Kila ma wayannan matsaloli da suke samun mu a Najeriya da sauran wayan wurare yana daga cikin irin musibu da muka janyo ma yaran mu, kawunan mu. Sai zama maimakon mu sa yaran mu inda za su tashi da sunan Allah kyakkyawa, sai zan mu kwashe su gaba ɗaya, mawadata gaba ɗaya, baka istisna'i, saboda sai ɗan kaɗan wanda aƙallul illa za ka samu, wanda za a ce gashi yana iya biyan kuɗi na makaranta mai tsada, amma kuma ya ɗauki ɗanai ya kai inda ake tahfizul Qur'an, yana da wuya, sai waɗanda Allah subhanahu wata'ala wato ya yi ma'azziki wa qalilun mahum. Don haka wajibi ne a kula a wannan marhala, wato da yaro ya fara ɗan tasawa, wanda duk abin da ya fara shiga a cikin zuciyarsa to shi kenan har abada. Wato manzo Allah madira da aminci ya nuna cewar bai kankaruwa, domin ya zama kamar zanen dutse. To a nan in aka kai yaran nan a makaranta ta musulunci, wajibi ne ya zama a samu wa'yansu mutakassisin a wajen renon yara da iya tarbiyyantar da su, da nuna musu in sun ji alamar wani damuwa su yi magana, domin tun ba su ɓata wannan wurin ba, dai kamar dai ka'ida ta nasin ko reno na yara. Sai ya zamo su ji tsoron Allah, su ba yaran mutane kula kyakkyawa, ya zamo komi a yi musu kuma akan tsarin addinin musulunci. Ko da yaro wani abu ya yi, sai a ce mishi ai ba a yin haka nan wane, musamman in shari'a ta nan sai ka ce ai manzo Allah madira da mace ya ce ba a yin haka nan. Yaro zai tashi da zimma cewar to lalle manzon Allah na daraja wato ga bakunan mu, sannan yana daraja a wajen kwaikwayo da aiki da shi. Kilan ma sai ya tambaye ka ce wane ne manzon Allah, wanda yana daga cikin ka'idoji. Duk abin da yaro ya tambaye ka wajibi ne ka bashi amsa, amma sai dai sharaɗi ba za ka gaya mishi ƙarya ba. In baka sani ba ka ce mishi baka sani ba. Ya fi sauƙi ka gaya mishi ƙarya gobe ya gano gaskiya, ya san maƙaryaci kake tun shekaru da suka wuce. Don shi ne manzo Allah madira da aminci ya ce addibu auladakum ala salasi khisalin hubbi nabiyikum wa hubbi ahli baitihi wa tilawati alquran. Wato ku tarbiyantar da ɗiyanku akan kyawawan ɗabi'u guda uku. Na farko dai son annabinku. To al-insanu aduwwul lima jahal, mutum bai san manzo Allah ba ya zai iya so shi. Saboda kaga wajibi ne bayan an gaya musu kalmar shahada, an gaya musu Allah shi yana son ka, shi ya halicce ka, shi ya baka ruwan da kake sha, shi ya baka iskar da kake shaka. A gaya musu abin don an yi so a kawo musu physical abubuwa wanda ake iya gani, abin da ake iya gani ko ake iya tabawa, an yi son yara a nuna musu irinsu. Sai a gaya musu su gano da eh lalle Allah yana son su. Sannan sai a gaya musu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. In za su yi wani abu a ce to manzo Allah ba haka yi ba, musamman wajen cin abinci. Yaro zai ci abinci sai ya sa hannu hagu, to ba duka za a yi ba, ba zagi za a yi ba, sai a ce ɗebe wannan hannun, wannan hannun naka da ka sa shi ake ce ma hannun hagu, ka sa wannan hannun shine hannun dama, kuma ka ce bismillahi. Haka nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi, don ya ce abinci da abin nan Salama ya ce ya gulam sammillaha wa kul mimma yalika, ya kai ƙaramin yaro ka ambaci sunan Allah kuma sannan ka ci gaba gare ka. Sai zamo a kula da wannan, a nuna ma yaro in zai shiga toilet ko ban ɗaki, sai ya zama a ce mishi to kar ka shiga baka da takalmi, kuma in za ka shiga ka shiga daga ƙafa hagu, kafin ka shiga ka yi addu'a cewar Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'isi wa min ar-rijsi an-najis wa min ash-shaytanir rajim. Ya Allah, ina neman tsarin ka daga sharrin wato shaidannu maza da shaidannu mata, kamar yadda wasu malamai suka fassara shi, ko kuma daga shaidannu wato masu yawa ko kuma yan kaɗan. To daga nan sai ka nuna mishi in ya ƙara buƙata ta yi, ya fara wanke hannunsa tukuna, sannan ya wanke mahallul baul wato bagirin fitsari, sannan ya wanke can inda yake na najasa babba, sannan ya wanke hannunsa, akwai sabulu ya sa ya wanke, sannan ya sa tufafinsa. Akwai ma yaro ba sai ya hito, sai ka ga mutum ya shiga cikin toilet amma ya buɗe toilet ya hito yana ɗaure wando. A Nuna mishi wannan ba tarbiyya ta addinin musulunci ba ne. Allah ya baka sutura, ka shiga toilet, ka je ka yi buƙatar ka yana rufe, ka ƙare komai, ka ɗaura tufafinka, ka yi komai, ka hito kamar ba kai ba ne. Sai ka zo fitowa, sai ka jefo kafarka ta dama a waje. In ka jefo wannan kafar taka ta dama a waje, ka fito gaba ɗaya, sai ka ce gufranaka alhamdulillahi allazi azhaba anni al-adha wa afani. Wato Allah, ina neman gafararka, ina godiya gare ka ya Allah subhanahu wataala da ka tafiyar min da wato ƙazamta. Saboda wannan wata irin cuta ce Allah subhanahu wataala ya tace, ya bar jini mai amfani a cikin jikinka da ruwa masu amfani, sai ya fitar da wannan ƙazamtar da take mai cutarwa a gare ka. Allah ɗaya ke iya yi maka wannan. Saboda haka daga nan sai a ɗauki irin wannan tarbiyya ɗin nan, sannan a ci gaba da koyar da su abin da suke iya ɗauka. Kar ya zama a cusa musu abubuwa da yawa a lokaci guda. A dinga koya musu wannan a cikin nursery 1, nursery 2, nursery 3, wato ga masu yin nursery 3, wato masu zuwa har rauda ta uku. Wanda suke yin biyu kuma shi kenan. In na ɗaya ne, sannan a miƙa su ɓangaren wato abin nan makarantar farko wadda ake cewa. Abin da ya kamata a ce nursery ita makarantar farko, amma sai a ce wannan ibtida'iyya, wato primary, wato wadda aka saba da a ce ma makarantar farko, sai ya zama a kai shi aji ɗaya. Nan ma malaman su ɗora. To nan in suka dawo gida, tun daga nan nursery da ma nan inda suka shigo primary, kamata yi kowane lokaci ita uwar ta binciki wannan ɗan nata ko ta binciki wannan ɗiyar tata, me aka karantar da kai? An ce kaza, amma ni ban gane abin da ake nufi. Sai ta ce mishi, to ai kaji, kaji, kaji abin da ake nufi. Sai ta kammala mishi abin da ya kasa. In wani aiki ne aka bayar kamar wanda ake ba aiki, sai ta taimaka mishi, ta yi mishi wannan aikin. Kaga habbaza in ta zama ita ma ta yi karatu. Amma in ba ta yi karatu ba, kaga wannan ba za ta iya ba. To alal aƙalla dai in ya zan ba a iya ɓangaren abin da ya shafi al'ulumul amma, to ko da ɓangare na abin da ya shafi na addinin musulunci, zan mace lalle ba ta kasa iya gyara ma yaronta ko kuma yarinyarta wannan abin ba. To kuma tun daga wato primary ɗaya, biyu, uku, tun daga nan ya kamata a fara duba irin mailin wa'annan yaran. In an ga yaro yana da shedana wajen fuskanta abin da ya shafi harkar 'yan mata, to sai a fara kubonsa. In an ga yarinya tana fara shedana wajen maili, wajen son maza, kullum ta fi son ta yi wasa da maza, to sai a dinga kubonta, a dinga ɗaukan mataki, a dinga kula. Malamai wajibi ne, don shi ne sai an samu malamai wanda suka san abin da ake ce makarantarwa, sannan ne karantarwa za ta iya zama mai kyawu. Zama a same su suna iya gane wannan yaron bai ma kamata ya zauna wannan kujerar ba, ko bai kamata wannan yaron ya zama makwabci ga wannan yaron ba, sai a kai shi inda ya dace. Wannan duka wajibi ne, ana yi, ana kulawa da shi. Sannan ita kuma, shi kuma gida yana zuwa yana yin nashi. To mun samu makaranta, mun samu gida, tare suke tahiya. Sannan sai kuma wato bi'a, mutanen da ake zaune tare da su, kowa sai ya sa hannu, kowa sai ya sa hannu. In ka ga abin da bai dace ba, to kar ka bar yaro. Abin yanzu ya riga ya yi wa nil tabassat, inda mai abin nan Lahalari ya ce in najasa ta riga ta fantsama ko ina, to gusilar saubu kulluhu. To yanzu gurɓacewar tarbiyyar ta zama iltabasat, ta riga ta wato fantsama ko ina, Allah ya tsare. Sai ga yara maza da yara mata tun ana secondary school, wato sanawiya, sai ga sun fara tahiya tare. Wannan ba irin wannan ƙasar ba da Allah Ubangiji subhanahu wataala ya tsare su, sai ya zama mace ta wuce ba ka sanin tsohuwa ce ko yarinya ce, wato lafiya lau ta wuce, sai dai can gidajensu in sun je abin da Allah subhanahu wataala ɗora musu sai su je su yi shi a can. Amma mu sai kaga an saki yaran nan, yarinya ta fara tafiya, ta fara magana da maza kai tsaye, gaba da gaba, babu jin kunya, tun daga primary, tun daga secondary. To kaga komai ya fara lalacewa. Matsala ta biyu shine in an je wata secondary, kila akwai ɗiyan arna ana tare da su. Saboda haka sai ya ga sai su koya ma namu abin da ba su iya ba, ko suna yi, wa'annan suna ganin sha'awa abin da suke yi, su ma sai su shiga wannan layi. Har in ba sa'a ba, in ba kula malamai suka yi ba ko kuma iyaye, sai ga yarinya an ce su sa hijabi, Wanda arna ba dole sai sun sa hijabi ba, sai ga yarinya ta fara kyamar hijabi, tana ganin kamar ƙauyanci ne. To da an fara samun irin wannan, an fara samun matsala ga yarinya. An fara samun yarinya tana magana da maza gaba da gaba, an fara samun matsala ga yarinya. Me kake tsammani idan ta tafi School of Nursing, wato makaranta wadda take ake iya koyon jinya, wato da unguwar zomuwa? Ya kake tsammani wa'annan 'yan matan su zamo, wanda suna ganin suna da hurriyarsu, an koya musu mugun hanyar da za su iya kare kansu, abin da suke cewa nuna ba Allah ake jin tsoro ba. Kaga wannan duka gaba ɗaya iyaye sai sun kula a wannan hauzi din. Sannan wani abu wanda yake mai muhimmanci, sai waɗansu suke ganin kamar ɗayansu da zarar sun je secondary school kamar wai sun wuce su. Don haka to ai yaro ya kai secondary, ai ba za ka sa mishi ido ba. Wannan hatsari ne. Yaronka duk inda ya je yaronka ne. Wajibi ne ka ci gaba da kulawar tarbiyyarsa sai lokacin da Allah subhanahu wataala ya sa ka jarrabce shi, ka iska lalle ya zama rashidi, ya zama shiryayye, yana iya gane wannan lalle Allah baya so kuma ba zai yi ba, wannan abin da Allah ke so yana yi. To wannan lokacin in ma an ɗauke wayansu dokoki a kansa, wato ba duka ba, amma dai ita kula ɗin nan ba a barin kula kowane lokaci. Saboda ka wajibi ne a kula da wato irin wannan. To wata matsala da ta zo muna yanzu, ko da yake ga lokaci ya riga ya yi halin nasa, wato shine hanyoyin sadarwa, wato waya ɗin nan da muka samu. A wannan waya ɗin nan in mutum bai hankali ba sai ya zamo wa yaran da suka lalace sai su kira yaranka a cikin gida a lokacin da yake ita kuma tana iya ta gaya ma yaro cewar baba baya nan, ka zo yanzu mu fita, ko ka zo ka same ni wuri kaza. Saboda wajibi ne kuma ga irin shiga da ake cikin intanet da shiga da ake irin harkokin tugo ɗin ga to Facebook ɗin nan duka gaba ɗaya, wajibi ne iyaye su dinga sai ma yaran su wayoyi wanda ba su da wannan wato access ɗin. A taƙaita wato hanyoyin sadarwarsu har lokacin da hankalinsu ya zo. Kuma sannan a dinga gaya musu wance abin da ya saban su in sai miki waya babba, kuma lalle ki tabbata wallahi ban yadda in ganki da waya babba ba saboda dalili kaza, dalili kaza, dalili kaza. Halau za ka fahimci cewa lalle ai Allah ya shiryar da ita, ko kuma abin da ya saban sai maka waya babba saboda dalili kaza, dalili kaza. To wannan duka abin da ya kamata a kula da shi kenan. Allah Ubangiji ya tarbiyantar mu da ɗiyanmu akan tarbiyya ta addinin musulunci. Allah Ubangiji ya ƙara taimakon mu, kuma yana ƙara addu'a ga wanda suka ɗauki nauyin wannan gidan talabijin na Wisal Hausa TV. Allah ya saka musu da alheri. Ummal da suke yin aiki, Allah ya musu jagora, Allah ya ƙara musu ƙarfin gwiwa, Allah ya ƙara muna taimako baki ɗaya, ya ƙara daga addinin musulunci, ya yi muna maganin kafirai na duniya baki ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdika, wa la ilaha ghairuka, alhamdulillahi rabbil alamin.